أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin da ya saba kawo muku gwaraza na waƙi'a da ta faru a Karbala a shekara ta 61 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani zalunci da ya faru wa Ahlul Bait, wanda rundunar Yazidu suka kai ga kisa na zalunci da cin amana, suka kashe Ahlul Baiti, suka kashe ɗan 'yar manzon Allah. A shirye-shiryen da ya gabata mun kawo muku yadda bayan an kashe Imam Husaini, Sayyida Zainab da sauran Ahlul Baiti za su fita daga Karbala domin tafiya zuwa Kufa, da irin yadda Umar bin Sa'ad ya umarnin wa wani la'anannen Allah domin ya ɗora su akan me? Akan wayannan abin hawa, taguwa ko raƙumi, wanda aka ɗora suka zo suka hau ba tare da me? Ba tare da sirdi ba. Kafin mu ci gaba, akwai wayanda muke tare da su a koda yaushe, yau ma kuma suna tare da mu. Za mu fara da Zainab, yau ma ta albarkaci wajen domin ta gabatar mana da kanta. Zainab, bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Muhammad Mukhtar.
To masha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Mustapha Sa'id.
To malama Fatima.
Bismillahir Rahmanir Rahim, sunana Zainab Mustapha Sa'id.
To.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Muhsin Abubakar.
Masha Allah. Har wa yau dai akwai Auta, wanda shi ma yau ya zo mana da tsaraba. Za mu ji daga gare shi daga cikin darussan da muka gabatar a wannan zamanmu da ya gabata. Shi ma na san akwai abin da zai zo mana da shi, amma kafin ya zo ya kamata ya gabatar mana da kansa. Ko da yake ai shi baya buƙata ya gabatar da kansa ko?
Ya Yasir, ai ni yare yare na gida duk sun san ni.
Na'am. Su suna ta cewa kai Auta, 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 Auta. Har yanzu ba gaya min sunanka ba, ko dai auta fa Autan.
Ya Yasir, ai suna na Auta.
Masha Allah, to masu kallon mu, sunansa Auta. Don haka zai gaya mana menene ya samo mana ko kuma menene ya zo mana da shi. Yau dai gashi dai muna nawa ga wata? Yau muna 16 ga wata.
Haka ne ya
Har yanzu kana zuwa zaman makin Ashura? Ko kuma a gida ake yi?
Kullum muna zuwa zaman Ashura.
Masha Allah, masha Allah. To wani tsaraba ka zo mana da shi? Ba fa tsaraba ta kayan abinci ko kuma su alawa ko wane ne ba, a'a, tsaraba ta zaman Ashura, abin da ka koya. Na ga haka fara shiri zaka ba mu wani abu, amma ba nan muke so ba. Abin da ka koya daga zaman makin Ashura muke so.
Ya Yasir, ita ma alawa ai daga zaman Ashura ana iya koyan bada ta.
Kusan me yake so ya ce? Wai yana so ya ce wai a wajen Ashura an ba shi alawa, an ba shi abinci ko?
Abin da nake so in ce ko ya Yasir, in ka ba ɗan uwanka alawa, kaga kayi sadaukarwa da abin da kake so.
Masha Allah, abin da kake nufi da kayi sadaukarwa, ka ba da abin da kake so kai ma da aka baka ko? Za ka iya haƙura ka ba wani.
Kaga Ashura ita ce babban makarantar da ke koyar da sadaukarwa.
Masha Allah, masha Allah. To, a darasin da ya gabata, ko kuma in ce a zaman da ya gabata, kun ji yadda dai Sayyida Zainab suka faru ko? Kun ji lokacin da wani la'anannen Allah ya zo ya ce wai zai ɗora su, suna mata shi kuma yana namiji, ba abin da ya haɗa su, bal ma sai tsinuwa. Tun ga a lokacin ma Sayyida Zainab ta yi masa wata adda take cewa Allah ya baƙanta fuskarka duniya da lahira, mummuna adda. Sabida me? Sun zo suna yi musu iyo, suna zagaye su, kuma suna so su ɗora su akan me? Akan wannan taguwar. Sannan sai ta nemi alfarma, bayan sun zo dawa dawaye ne ma suka ɗora sauran Ahlul Baiti. Yawwa, tana so ta yi magana, ba ta muji.
Sayyida Zainab da Ummu Kulsum.
Masha Allah. Matan sun kai adadin mutum nawa ma?
Mutum 20.
Masha Allah, shi kina riƙewa. Alhamdulillah. Sun kai mutum 20. Bayan an sun ɗaɗɗora su gaba ɗaya, Sai ya zo za su tafi. Akwai wani abu da Sayyida Zainab ta yi na abin tausayi. Me ma ta yi lokacin wanda ta zo ba wanda zai ɗora ta? Me ta tuna a wannan lokacin? Yauwa, ga Zainab zan za ta yi mana bayani.
Ta tuna lokacin da za su taho hanyar Karbala, lokacin da Abul Fadl Abbas
ya zo ya ɗora ta, shine ya ɗora ta, ta taho, ya fito da ita daga gida. To a lokacin kuma sanda za su tafi, kun san me ya faru? Akwai wani abu da ake kira da Hausa bankwana. Kun san me bankwana? Idan mutum zai tafi, zai yi tafiya.
In mutum zai ta yi anguwa,
Yawwa, zai yi bankwana da wane ne?
Mutane sai ya dawo.
Yawwa, zai je ya yi musu bye bye, ya yi wane ne. To lokacin da za a tafi, lokacin da za su tafi Kufa, wani abu ya faru. Sai da Zainab bayan an ɗora ta, ko in ce kamar a yadda ake nuna kamar Imam Zainul Abidin ne mai ya ɗora ta, duk da yanayin yadda yake ciki. Bayan an gama komai, dinga da taimakonsa ta hau. Bayan sun zo za su tafi, sai da Zainab take so ta je ta yi ta yi bankwana da wa? Da Imam Hussein. Kuka ya kama ta, ta rasa yadda za ta yi. Sai ta so za ta faɗo daga kan wannan abu. Sai Imam Zainul Abidin ne ya yi magana, yake cewa ya gwaggona, ki yi haƙuri, ki tausaya wa halin da nake ciki, ki tausaya wa rashin ƙarfin jikina, ki tausaya wa rashin lafiyar da nake ciki, kada ki faɗo. Yanzu idan kika faɗo, wane ne zai ɗora ki? Take cewa tana so za ta yi wa Imam Hussein bankwana ne. To ya aka yi bankwana? Bayan an taho da su ta haƙura, kawai sai suka zo giftawa. Kun san gifta? Suka zo wucewa ta daidai wajen da Imam Hussein yake. Zuciyar Sayyida Zainab ba za ta iya riƙe wannan abun ba. Ɗan uwanta ne, mahaifiyarsa ɗaya, mahaifinsa ɗaya, kuma tana ganinsa a kwance, ƙasa duk ta ɓata jikinsa, jini ya haɗu da ƙasa, sannan gashi duk jikinsa irin sawun dawakai ne, duk ya yi mai ya daddaga jikinsa, an yi sukuwa a kansa, ga gaɓoɓinsa duk an sassara su, gashi kuma babu kai, an cire kan. Ta gaba za ta iya wannan juriyar ba, ba ta san lokacin da ta sauko ba. Ashe can gefe ma Umma Kulsum ita ma ta sauko, suka tafi da gudu. Suna zuwa da gudu sai suka ji suna kuka, suna ta cewa ya Rasulallah, suna kiran ya umma. Wace ce? Sai da Fatima. Ki duba irin yanayin da wayannan mutane suka yi. Ya Rasulallah, ka duba irin yadda al'ummarka suka wulaƙanta mu, ka duba irin yadda al'ummarka suka kashe maka ɗanka, ka duba irin wannan al'umma suka yi kaza. Sana ta faɗa, tana ta faɗa. A lokacin ne sai da Zainab ta ɗauko kamar wannan, ta sa hannunta a ƙarƙashin jikin Imam Hussein, sannan ta ɗago, tana ɗagowa, tana addu'a, tana kuka, tana cewa Ubangiji ka karɓa mana wannan, Ubangiji ka karɓa mana wannan sadaukarwar da muka yi. Bayan an gama wannan komai da komai, sannan suka ƙara tasowa, ana da sauran matan shahidan nan duk su ma suka sauko. Aka je suna ta me, suna ta zuwa, wannan ta je kan wannan, wannan ya je kan wannan. Sai wani la'anannen Allah yana zuwa, sai ya zo da bulala, da bulala ya ringa dukansu. Tunga yana ana cewa ku tashi ku je ku tafi, ku tashi, kamar me, kamar wasu wani marasa daraja wanda a kaf duniya ba wanda ya kai su me, ya kai su daraja a nan lokacin.
Amma yana kaɗa su kamar ba mutane ba.
Amma saboda rashin kunya. Babu kunya, babu tausayi a wuta. Bai ji tausayinsu ba, bai ji kunya Allah da manzansa ba. Gaba ɗaya zuciyarsu ta yi me, ta ƙeƙashe, ta bushe, babu alamun tausayi a ciki.
Bushe, ba tsoron Allah.
Haka Na'am.
Kuma ya Yasir, inda da ɗan tausayi a zuciyarsu, in kai ma mutum wannan banna dai ka bar shi ya yi ban kwana da ɗan uwansa.
Ai komai rashin tausayin mutum, idan aka ce an kashe maka mahaifi, Imam Zainul Abidin kenan, an kashe maka ɗan uwa Sayyida Zainab. A duk duniya ana cewa mutum yana da wasu mutane guda biyar wayanda idan ya rasa su ya shiga uku, idan ya rasa su zai shiga cikin damuwa. Wayanne ne wannan mutum biyar ɗin? Na farko akwai wa? Akwai uwa ko? Akwai wa? Akwai uba. Sai wa? Ɗan uwa ko? Sai wa? Sai miji.
Wane zai faɗi na biyar ɗin? Ɗako? Yawwa. To idan ka rasa wa'annan mutum biyar ɗin, to ka rasa wani jin daɗi na zahiri da ake da shi. Kowa ya tashi za ga yaro yana yin kuka, wa yake kira? Mahaifiyarsa ko? Ita kuma idan ta samu matsala wa take nema? Mahaifin yaron, shine miji ko? Shi kuma wa? Idan yanzu yaro ya taso, kaga uwa uba, kaga a wajen yaro idan yana neman taimako, wajen wa yake fara zuwa? Wajen iyaye. Idan kuma yana da yaya, kafin ya je wajen iyaye, wajen wa zai je? Kaga zai je wajen yayansa ko? To sai da Zainab ta rasa mahaifiya, sai da Zahra, me aka yi mata? Har gida aka zo aka ci mutuncinta, aka ci zalunta, aka zo aka zubar mata da cikin da na ɗanta Muhsin, har ta zo ta yi me? Ta zo ta yi shahada.
Aka shahadanta
Mahaifinta wane ne? Imam Ali. Me aka yi masa? Shi ma a masallaci yana sujjada aka zo aka sare shi. Wani la'anannen Allah, wane ne ya tuna sunansa? Ibn Muljam ko? Abdurrahman bin Muljam. Ya zo ya me? Ya sare shi, ya zo ya tafi. Sannan saiwa a cikin mutum biyar ɗin nan wa ya rage mata? Saura mutum uku. Dawa dawa. Da ɗanta da kuma wa? Mijinta da ɗan uwanta. Yau ina ɗan uwan nata? Yau ga ɗan uwan nata ya tafi, babu shi, an kwantar da shi a ƙasa. To tana so ta yi ban kwana da shi.
Kuma ga 'ya'yanta su ma wanda suka yi shahada.
Kaga na farko mahaifiya tafi, mahaifiya ta tafi, ‘ya'ya sun tafi, ɗan uwa ya tafi, miji kawai ya rage mata. Ga kuma wannan jiko gaba ɗaya jikonsu wane ne? Wanda suke nasabta kansu, suke danganta kansu da shi, wanda duk wata daraja daga gare shi suka samu, wane ne shi? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ma ya zo ya tafi. To ba ta da kowa. A nan wajen a cikin rayuwar Sayyida Zainab me za mu koya? Akwai wani abu da ake shaidar Sayyida Zainab take da shi, shine haƙuri. Ya kamata duk wata Zainab, duk wata wadda aka sanya wa suna Zainab ta zamanto tana da haƙuri. Me yasa ake so ta zamanto tana da haƙuri? Saboda me? Saboda ai ana sa wa mutum suna ne domin ya yi koyi da mai suna. Idan har mai suna Zainab ta zamanto ba ta da haƙuri, to ba ta zamanto me ba? Ba ta zamanto Zainab ba. Idan mace ta zamanto ba ta da haƙuri, to akwai matsala.
Kuma yaya Sarko, da ma duk wadda take nasabta kanta ga soyayyar Sayyida Zainab, dole ta zamanto tana koyi da Zainab.
To kun ji auta. Ba ma iya wadda aka sa suna ba, yanzu ga Fatima, ga mu ga Zainab guda biyu. Daga yau ko da a ce ma na san dai kuna da haƙuri, amma me ya zamanto daga yau kun ƙara me? Kun ƙara sawa a zuciyarku za ku koyi me irin abin da wa sai mai sunan ku take ci. Daman menene amfanin sa suna? Masu kallon mu na san akwai me? Akwai Zainab. Ina magana da ku ya ku Zainab, a duk inda kuke, a duk halin da kuke ciki, idan an yi muku abu ku zamanto me? Ku zamanto masu haƙuri, ku zamanto masu dannewa. Kada ku ringa yawan yin fushi. Kada idan an cutar da ku ku ce ai dole sai kun rama. Ku duba rayuwar Sayyida Zainab lokacin da aka kashe mata mahaifi, lokacin da mahaifinta aka taho da shi daga masallaci fuskar sarrafa da jini, an to yana cewa menene? Yana jin kunya ya haɗu da Sayyida Zainab. Kada ku kai ni wajen Sayyida Zainab. Sai gashi a gaban Sayyida Zainab, amma ta iya juriya ta haɗi. Ku yi haƙuri irin haƙurin da Sayyida Zainab ta yi a lokacin da ta rasa mahaifi. Idan an yi muku rasuwa, idan mahaifi ya rasu, a duk lokacin da mahaifinku ya rasu ko mahaifin ya rasu, to mu duba irin haƙurin da Sayyida Zainab ta yi ame a ranar da mahaifinta ya rasu. Ta yi tana ta kuka, tana ta ihu, tana ta bige-bige, tana cewa na mutu, na lalace, na ina ba ta yi wannan abun ba. A matsayinmu na mai suna Zainab ko kuma masoya Sayyida Zainab, ya zamanto muna me? Muna haƙuri.
Muna masu haƙuri.
Mu yi koyi da wa?
Kuma
Da Sayyida Zainab a lokacin da mahaifinta ya rasu. Idan mahaifiyarmu ta rasu, mu yi me? Mu yi haƙuri da irin yadda Sayyida Zainab ta yi haƙuri ranar da mahaifiyarta ta yi me? Ta yi shahada. Mu yi haƙuri irin haƙurin da Sayyida Zainab ta yi ranar da ɗan uwanta Imam Hassan ya ringa aman me?
Aman hantarsa da aman kayan cikinsa saboda gubar da aka shayar da shi a gabanta ya zo ya yi shahada.
Wadda ta sanadiyar shahadarsa.
Me ya haƙuri? Me ya haƙuri? Na'am, me ya haƙuri? Irin haƙurin da Sayyida Zainab ta yi lokacin da me aka kashe mata ɗan uwanta Imam Hussein, aka sare masa kai, aka kashe mata ɗan uwanta Abul Fadl Abbas a lokacin da ya tafi zai je ya samo me zai samo masa ruwa, a lokacin da ya tafi domin ya je ya samo abin da zai ba su ƙarfin da za su yi yaƙi, amma ba su samu ba. Me ya haƙuri? Irin haƙurin da Sayyida Zainab ta yi a lokacin da ɗan yayanta Imam Hussein, ɗansa Aliyu Akbar, wanda ya fi kowa kama da manzon Allah, ya tafi wajen maƙiya lokacin da suke cewa ya Allah ka shaida, hakika wanda ya fi kowa kama da manzon Allah a kyawawan ɗabi'u da kuma me da halitta, ya tunkari wa'annan, Allah kai musu kaza, kai musu kaza. Imam Hussein ya musu addu'a. To me haƙuri da irin wannan? Ina fatan yanzu dai a cikin ku gaba ɗaya, da su Fatima da su Zainab gaba ɗaya, kowace ta yi alkawarin za ta ringa yin haƙuri a duk abin da aka yi mata, ta zamanto tana danniya, babu wanda ya yi haƙuri ya faɗi, sai dai ya ci gaba. Na'am.
Haƙurin kuma ya kasance na jarumta ba na sakarci ba.
To auta yana cewa a yi haƙuri na jarumta ba na sakarci ba. To wani iri ne haƙuri na jarumta, wanne ne kuma na sakarci? Haƙurin makara biyu ne kenan. Yanzu wani kawai zai iya zuwa ya zo kawai ya ce Zainab, cire wannan hijabin naki, ki tafi babu hijabi. To shikenan, dama an ce in yi haƙuri ba in tafi. Wannan ba haƙuri ba ne ba, sakarci ne. Domin sai da Zainab namiji ne ya zo ya ce zai musu me, zai ɗora su ko me ta ce?
Ta ce ba zai Ba tun da ba muharraminsa ba ne.
Ba zai yiwu ba. To kun ga duk abin da ya saba me, duk abin da ya saba addini, kak ku yadda a ce za a juya muku ra'ayi, ko kuma ya saba wa shari'a, a shari'ar musulunci, kada ku yadda ku ce me za ku bi wannan. Ku tsaya tsayin daka, domin sai da Zainab ta tsaya tsayin daka, ta tsaya kyam, ta ce ba za ta yadda a saba wa Allah ba, dole ga abin da za a yi kuma shi za a yi. Don haka mu ma sai mu koyi da ita ta wannan. Amma idan abu da ya zo wanda babu makawa sai ya faru, sai mu haƙuri mu danne. Irin yanzu ke a matsayinki na Zainab, ke ce babba, Fatima ita ce ƙarama, sai kika samu irin ₦100 haka, sai kuma sai ita Fatima ta zo tana neman me ki taimaka mata ki bata. To sai ki duba da buƙatar ki da buƙatar ta, wace ce tafi? Buƙatar ta tafi. Sai ki ɗauki wannan naira ɗin sai ki ce ungwaje ki, ni na haƙura, domin ai sai da Zainab ta yi mana ko da ita da wace ce da sai da Ummu Kulsum, su ne suka ɗora mutane a me, akan wannan taguwar ko su suka ɗoɗɗora ta, amma ita kuma sai ta me, sai suka haƙuri suka ringa ɗora. Kin ga sun gabatar da buƙatar wasu akan me, akan buƙatar su. To haka ya kamata mu ringa yi wa na ƙasa da mu. Shi yasa hadisi ma ya zo ake cewa Imam Sadiq me yake cewa? Baya tare da mu duk wanda baya girmama na me, na sama da shi, ba kuma ya tausayawa na ƙasa da shi. To mu zamanto wanda ya girme mu ringa me, mu ringa girmama shi, wanda kuma ya zamanto a ƙasa da mu sai mu ringa masa me, sai mu ringa tausaya masa, kamar yadda sai da Zainab ta tausaya mana. A cikin yau gashi yau mun kawo. To an tafi da su, bayan an gama sun yi kuka, sun yi bankwana da su dawa da Imam Yawwa.
Da su Imamu Husaini.
To ya aka yi ta yi bankwana, ya aka yi sai da Zainab har ta iya ɗaga Imam ta nuna sama take cewa Allah ka karɓa mana wannan abun. Kaga duk ƙarfin menene? Ƙarfin ruhi, ƙarfin imani, ƙarfin zuciya.
Ƙarfin zuciya da Imani.
Yawwa auta. To haka ya kamata mu zamanto. Akwai darussa da yawa, shi yasa tun farkon zaman mu, tun daga zama na farko, me muke cewa? Ita Ashura gaba ɗayanta menene?
Makaranta Ce.
Makaranta ce. Duk wani abu da muke nema, duk wani abu da muke nema na rayuwa da zai saita mana rayuwa, akwai shi a ina?
Akwai shi a makarantar Ashura.
Makarantar Ashura. Masha Allah. Daga cikin makarantar Ashura, a zaman mukin da muka yi a cikin kuwa ce za ta iya gaya mana wani abu da ta koya wanda ba za ta iya manta da shi ba, kuma ta ɗauki alkawari wanda ba za ta iya sabawa ba, ta riƙe shi, take ta yi wa Allah alkawari har ƙarshen rayuwarta, har ta mutu ba za ta saba wannan abun ba. In tuna muku wani abu guda ɗaya, akwai wani abu da ya faru ana tsaka da yaƙin Ashura, sai lokacin sallah yayi. Imam Hussein ya ce a nemo musu me, A nema musu izini wajen wa'ancan mutane su ba su dama su yi sallah sannan a ci gaba. An ba su dama ko ba ba su ba? An ba su ko? Suka yi sallah. Me Imam Hussein yake so ya koya mana a nan wajen? Da kun ji lokacin sallah yayi, ko me kuke a dakatar da shi, ko bacci ake ai sauri a tashi, ko karatu ake ai sauri a dace, ko abinci ka ɗauka za ka ci aka ji an kira sallah, to me za a yi? A je abincin nan ka tafi me? Da cin abincin nan, da wasa, da aikin gida, da gyare-gyaren gida, da kuma yaƙin da Imam Hussein ya, wanne ne ya fi zafi a wannan lokacin? Yaƙi ya fi ko? Amma ana cikin wannan yaƙin, ana cikin wannan yaƙin auta, mai Imam Hussein ya sallah ya yi ko?
Ya ce a je a yi sallah.
To ina kuma mu da kawai abinci ne zai iya hana mu cin wannan? Abinci ne zai iya hana mu wannan yin sallah kan lokaci? Ko kuma wasa da waya? Ko kuma wasa ya carafe take yi ne ko? Irin jefa duwatsun nan ana yi ko? Ko kuma yanta ko menene na wasa. Duk inda kake cikin yin menene wasa, da ka ji an yi sallah ka ajiye ka ce na tafi yin sallah. Ana cewa me yasa zaka tafi? Ai ka a'a, Imam Hussein ana cikin yin yaƙi me yayi? Ya ce a dakata domin su yi sallah. To masu kallo su ma yanzu za su so ku gaya musu wani irin alkawari yanzu kuka yi. Ni dai na yi alkawari yanzu da na ji an yi kiran sallah zan ce to ni dai na bar komai na tafi in je in yi sallah. Zan fara ta Zainab, na ga tana kallo na. Ke me alkawarin me kika ke ma?
In ringa yin haƙuri.
Ki ringa yin haƙuri. Yawwa, a matsayina na Zainab, wanda nake sunana na Sayyida Zainab, ni ma na yi alkawari insha Allah duk lokacin da aka yi min wani abu zan ringa me? Zan ringa yin haƙuri. Yanzu dai ki zaura ki ringa yin haƙuri in an miki abu. To kuma akwai haƙuri na sakarci ne, in ji menene? In ji auta ko?
Za ta riƙa yin haƙuri irin na jarumai.
Yawwa, akwai haƙuri kuma na jarumai. To Fatima, ke kuma me kika ɗau alƙawari?
In dinga sadaukar da abubuwan da nake so.
Yawwa, idan kina da abu kika ga wani ya fi ki buƙata, sai ki me? Sai ki bashi, ke ki haƙura. In ga haƙuri ta haɗa biyu, ga haƙuri ga kuma me? Sadaukarwa. Masha Allah. To ke kuma Fatima me zaki? Ko abubuwan da yawa.
Zan na girmama na sama da ni, sannan kuma ina tausayawa na
Domin Sayyida Zainab ta kasance duk wani abu da za ta yi a filin Karbala, tun daga Karbala tafiyarsu zuwa ina Kufa, daga Kufa kuma suka tafi zuwa Sham, duk wani abu da za ta yi tana girmama wane ne na gaba da ita, wane ne? Imam Zainul Abidin. Ta girme shi a shekaru, amma kuma matsayinsa take dubawa, shine imaminta, shine imami a wannan lokacin. Ba ta iya yin komai sai ta nemi mai izininsa. Sannan idan tana yin abu in ya ce ta bari, tana menene? Tana bari. Ke ma kin ga yanzu idan yayanki ko yayanki ya miki magana ya ce ki bari, me ya kamata ki yi?
Sai mutum ya daina.
Sai ki daina. Kin ga kin me? Kin girmama shi. Kuma idan ke girmama shi kuma me? Zai tausaya miki. To Zainab, ke kuma me kika ba mu ji Zainab me za ta ba 'yan kallo?
Tausayi da kuma jura a gaskiya.
Yawwa, tausayi da kuma faɗin gaskiya ko? Ki ringa tausayi wa mutane. Mun ga sai da Zainab inda ta ringa tausayin mutane, ta ringa tausayin ƙananan yara, ta ringa tausayin matan da mazajensu suka yi shahada. Ita ta ɗauka ta ɗaura ga masu na ɗora su akan wannan abun hawan har suka zo su tafi. Sannan ta ringa faɗar gaskiya. Za mu ji a darasan da zai zo nan gaba inda ta je gaban fadar Ibn Ziyad, Ubaidullah Ibn Ziyad, ta zo ta yi me? Ta faɗi gaskiya. Ta je gaban Yazid nan ma, yawwa, ba tare da tsoron wani ba, ta je ta faɗi gaskiya. To gashi kuma yanzu lokaci ya zo mana, yanzu an tafi, sun fito sun yi bankwana, sun yi bankwana da me? Da su Imam Husaini. Yanzu kuma ina za a tafi? Yawwa, za a tafi ina? Kufa. To masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, wanda mun yi bayani akan cewa Sayyida Zainab ta yi me? Ta yi bankwana da sauran Ahlul Bait su Ummu Kulsum da sauran matan shahidai duk sun yi bankwana da suwa? Da shahidansu. Yanzu za su tafi zuwa Kufa. Yanzu me ya faru a hanyar su ta zuwa Kufa da shigar su Kufa Da kuma yadda aka karɓe su da yadda aka mutane suka fahimta ko kuma ba su fahimta ba. Ku kasance tare da mu a shiri na gaba, insha Allah za mu kawo muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bisalam.